Alaikum, salamu alaikum.
Bara har cikin gida?
Bara
Ko ba almajirai ba ne?
Mu ne fa.
Ko suwa?
Aikin san baban naki ba rabo da barkwanci. Idan ma barkwancin kake, in baka gane yar taka ba, ni ka ce baka gane ni ba, malam.
To ke ɗin wace ce? Ku ne
Ni da Umma.
Haba malam, wai da gaske kake? Saro ce fa.
Saro?
Saro bana, matarka uwar yakka.
To, ya ni ɗauka ne almajirai ne ko 'yan gudun hijira.
Ba shakka.
Yau Allah, kin ji wani sabon al'amari.
Yanzu na kula. Ai Hajo ce wannan nake gani. Ni ido na ma bai kai kanta ba. Hajo? Malam, me ya kawo Hajo gidana?
Gidanki ko gidana?
Malam, me yake faruwa?
Shi zaki tambaya.
Ne?
Ya me yake faruwa? Gida gidan aure ne, kuma a iya ganin mace yau, gobe a iya ganin wata. Kuma gida ne na mace huɗu ma. Yanzu ita ce matar gidan.
Malam, ban fahimce ka ba, malam.
Ita ce matata kuma gidanta ne.
Maimuna, ta yana wannan tashin hankali. Yanzu malam, da Allah da ma'aiki a bakinka, ashe maciyin amana ne kai. Yanzu cin amanar da zaka yi min kenan, daga tafiya malam sai ka je ka auro Hajjo. Hajjo ce fa mahaifiyar fa Ahmad. Ahmad fa wanda ya saki yarka fa. Malam, iya cin mutunci ka ga mai mun cin mutunci. Haba malam. Wannan irin cin mutunci ne, malam.
Ni ne maciyin amana ko ke da kika ci amana?
Malam.
Allah ya hukunta.
Malam, wannan wani irin cin mutunci ne. Maimuna, kina jin al'amarin nan fa. Wannan makakadaran malam ya ɗauko ya kawo.
Ko me zami mu dinga yi don Allah.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Lafiya uban gidan kyawawa. Beautiful. Kai na fara sakowa ya abun godewa mai komai.
Muhammadu ne rayuwa idan aka raya, wanda duhu ya koma ga Rabbu ya aka kaya. Tambayar sanin ka gare shi ɗaya aka shirya, ƙofar rahamarsa gare shi kai ne hanya.
When praises rise, hearts don't always stay calm. Two voices that command devotion. Two stars trusted beyond the stage. A groom lost in melody. A bride consumed by his presence.
Tun jiya ya kamata a ɗaura auren 'yata Nabila, amma ta bijire.
Na faɗa mai bana son shi kuma ba zan iya auren sa ba. Ya turo kawai duk abin da ya san ya kawo gidan nan nasa a zo a karɓa masa, dan ba zan aure shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin jawo mana abun kunya, kin ja mana abun zagi. Za ana shirin ɗauran auren ku, kin ce ba kya san shi.
To wallahi ƙarya ki, wallahi baki isa ba.
Me kika ɗauke mu?
Mai Yabo. She wakes up, rejects her groom, and calls one.
Gaskiya baka kyauta min ba. Na gama gayyata, na gayyaci kowa da kowa, sannan kuma na gaya wa mutanen nan tsakanina da kai, na gaya musu me alaƙata da kai.
Kabir, bana son ka kuma na tsane ka, ba zan aure ka ba.
Da gaske ke ce kika gayan wannan abin da kika gaya?
Kai ba kalan namijin da zan aura ba ne ba.
Sai kin aure shi.
Waye wannan?
Saboda ba yanzu kuka haɗu ba, ba yanzu aka fara maganan auren ku ba. Sai da aka je dina ana shirin ɗaura aure, sannan kice ba za ki aure shi ba, kar ma ki soma.
Da ni da kaina na zaɓe shi a matsayin wanda nake so.
What crime did I
Yanzu kuma tunda na ce ba na so ba, sai a bar ni in zaɓi wanda raina yake so ba.
Mai Yabo. Mai Yabo. From Wonderful Movietone.
Sai na tona maka asirin Allah yadda sai na yarfa ka.
Mai Yabo. Mai Yabo. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Produced by the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small.
Na ga wannan munafikin mai ban ya zo dan na gan shi da idona. Wannan wanda ya fake da yabo yana raba ma'aurata munafiki ne.
Kai ne munafiki ba Imran ba. Kuma kaka sake zagin Imran a gabana, dan duk wanda zai taɓa Imran a gabana.
Na tsane ka Kabir, na tsane ka, na tsane ka Kabir.
Zuwa su kai kawai don su raba mu ni da ke. Kin ga akwai wata gaskiya da ya kamata a ce kin sani.
Ka tashi Kabir, ka fita mana daga cikin gida.
Mai Yabo, Mai Yabo, and directed by Baban Nan One Boy.
Da'irar masana Amadu Sayyidul A'la Fardi.
Salamun alaika ya sayyidi ya Rasulallah.
A jira ka sai ka zo ya mabuɗin fitattu. Sanadinka ne Allah za ya taso matattu. Dan abu sha haƙuri ya.
Mai Yabo, Mai Yabo.
Zai dinga zuwar muku a YouTube mai suna Arewa Fim ƙarfe 8 na dare da kuma Algaita TV ƙarfe 9 na dare a duk ranar Litinin.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba.
Malam, kabina a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan.
First and best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO, za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba. Sunan Bilal Sada Soft, inkiya.
Idan ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi. Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka.
Ba damuwa.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga service bai da ƙarfi anan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS. Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri ga bakanike an kawo.
YBS data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa.
Da kin kai waɗiyar wata za a wata ki.
Sannu Umma. Sannu.
Maimuna.
Na'am Umma.
Ki zo ki kira min yayan ki zai ga halin da nake ciki.
Umma, ko mun kira Jabir babu abin da zai iya yi, don haka kiran shi ma ba shi da wani amfani.
Amma dai duk ɗan halas ya ga uwarsa a cikin irin halin da nake ciki. Kunya a cikin zuciyarsa zai sadu da.
Ai Umma, gwara mu je can mu nemi taimako a gurin wasu akan mu nemi taimako a gurin Jabir, saboda shi kanshi mai buƙatar taimakon ne.
Kai jama'a. Wayyo Allah rayuwa. Duniya abin tsoro. Kai jama'a, kai jama'a. Ko malami zai aure Hajjo. Malami zai yi wa haka. Kai.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Bai kamata ki dinga saka irin wannan damuwa a ranki ba, ke da kike fama da hawan jini.
Haba Maimuna. Haba Maimuna. Idan ban sa wannan damuwa a raina ba, me zan sa? Ai dole ne in damu, dole ne in shiga halin damuwa.
Umma, tunda an ce ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri. Yanzu kamata ya ce mu mai da hankali gurin ganin kin samu lafiya tukunna.
To shi kenan. Shi kenan Maimuna. Allah ya kawo mana mafita. Wayyo Allah ni zare.
Ko me zami mu dinga yi dan Allah.
Malam.
Na?
To ai ina ta na ga yau dai sauri kake yi.
A'a, faɗi abin da zaki faɗa. Akwai buƙata ne a gidan? Da yake ku ba kwa rabo da bani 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 bani.
To yau dai malam baba ni zan ce maka ba.
To.
Roƙon ka zan yi dan Allah.
To.
Malam, an ce Saro ba ta jin daɗi. Shine nake so ka zo mu je da kai mu dubo ta dan Allah, ka ji?
To gaskiya dai ni a halin yanzu dai ba ni da buƙatar zuwa wajenta. Amma ke tun da kina da sha'awa, ni kuma ni ne mai ba da dama. Na baki dama ki je ki dubo ta.
Malam, ba ta fa da nisa, an ce mun tana nan unguwar cikin wai gidan wani ɗan uwanta.
A'a, ai ba magana ba ta nisa ba ce, yanzu wani yana Maka ko Ingila kuna kusanci da shi, wani yana kusa da gidan nan kuma ba ruwanki da shi. Ba haka ake ba?
Gaskiya ne.
To,
Amma malam, kai ne a haƙo ai ka je ko?
A'a, ke ce a haƙu tun da ke kike sha'awar zuwa.
Shikenan. In na gama gyara gida, na gama girki, zan je insha Allah.
To amma
Kuma ba ma sai na ɗora girkin ba. In dai na gama gyaran gidan sai in je in na duba ta yin dawo in ɗora mana girki.
Yawa, to amma ban yadda ki fita ba kowa a gidan ba. Ko 'ya'yan makota ne ki aro wani ko wata su zo su zauna. A to, to matasa yanzu duk sun zama barayi galibi.
To shikenan Wallahi tallahi.
An gani?
Allah ka katanga ba wani abu ne bare ban karan kyaure.
Da suke kawai a fita su zo ko tukunya ko wani abu su ɗauka su tafi.
Musamman marfin tukunya malam. Kai, marfin tukunya yana shan ɗauka a wurin yaran nan, dai Allah ya shirya.
To yanzu saboda Allah ka Allah da ya shirya.
Amin dan annabi.
Sai na dawo.
Ala lafiya, Allah ya bada sa'a.
Madalla.
Malam da rigima ake. Marfin tukunya ba?
Maimuna. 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 To shi yarinyar nan ta fita ne. Ayyo.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata.
Salamu alaikum. A'a, a'a. Inna lillahi wa inna ilaihi. Saro. Saro. Sanu.
Yawa.
Bismillah. Sanu, tashi, ba zama zaki ba. Sanu.
Hajiya. Sannu. Sannu Hajiya. Sannu yawa.
Subhanallah. Saro. Yaushe jikin ke da gogobe zama haka?
Ai jikina kwana biyu da rashin lafiyar nan, gashi ma har jiki ya ɗan yi kyau.
Haba Saro.
A wannan yanayin ki gaya min jiki yayi kyau?
Jiki ya yi sauƙi Haji, ai da bana ko iya zama. Yanzu ma ƙoƙari nake yi da zan tashi in je ban ɗaki, na kira Maimuna ban san ta fita ba. Shine kika zo kika tarar da halin da nake.
Kuma kun je asibiti?
Ba mu je asibiti ba, na gargajiya muke. Shi ma na gargajiyan wanda yanzu muke amfani da shi an ba da kuɗin rabi, ba a ba da ba a cika masa ba. Ina jin ma yanzu maganin in ya ƙare ma ba lallai ya kuma bayarwa ba tunda ba a cika ba.
Haba Saro, haba Saro, da hankalinki irin wannan ta kukuɓewa da jikinki yake rasa abin da za ku yi sai ki sha maganin gargajiya? Ba a ce maganin gargajiya bai da kyau ba, amma ka je a bincika a ga menene matsalar ka.
Gaskiya ne.
Kin gani ko? Gaskiya kamata a ce kun je asibiti.
To ya za mu yi? San asibitin in ka je aka faɗi kuɗin nan baka san inda za ka je ka lalubo shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shiga lamuran mu.
Amin.
Saro, ina ɗanki namiji? Ba an ce kina da ɗa namiji ba wanda kike zaune a gidansa?
Oh Allah sarki, Jabir ko?
Shi fa.
Ke dai bari, bari Haji. Ai Jabir yanzu ya zama ɗan kansa. Ya zama abin da ya zama na gaya miki, yanzu ta kansa yake, ba ruwansa da mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka dafa mana ka tsama gatan mu.
Amin.
Allah ita roshi.
Amin amin.
Yanzu akwai abin da zan iya taimaka miki da shi kafin Maimuna ta dawo?
To daga zuwa kuma ai ba a wahalar da ke ba, dama ban ɗakin ne da nake son zuwa.
A'a, ba magana wahalar ai. Mu je in kai ki ban ɗakin.
Allah sarki.
Allah ya baki lafiya.
Na gode Haji.
Allah ya sauwaƙe mu kuma Allah ya kare mu.
Amin, na gode Haji. Na gode.
Daga nan komai zai daidai.
Ba a hankali, ba a hankali. Sani, sani.
Kai waɗiyar wata za a wata.
Sani.
Na gode.
Da gyara na ce ba daidai ba.
Gano.
Yayata, mijin yayata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abin ya sa ni damuwa, na shiga wani ne a rayuwata. Wato in kana duniya ba abin da ba za ka gani ba.
Wallahi bestie, kai dai ka bari, ni da Umma muna cikin matsanancin hali. Muna buƙatar kuɗi. Wallahi bestie, abin da za mu ci a cikin mu ma gagaran mu yake yi.
Kina hakan ki?
Wallahi.
Kin san me nake so da ke? Ki koma gida. Kar ta neme ki. Kar ta gane ina kika zo. In Allah da duk wani abu a hankali za a warware abin. Yanzu bari in dan samu dan wani abin baki. Ku je ku yi maleji.
To bestie.
Ga wannan.
Har da hidima haka?
Bai sai hidima ita wannan rayuwa, ai abin da ya hafe ki ya hafe ni. Abin da ya hafe ni ya hafe ki. Wani ba komai bane.
Bari in je ka Umma ta neme ni.
Ba komai.
Halin da take ciki ba sai an kwantar an tayar. Komai ni nake mata.
Zan kira ki a waya. Kawai in na kira ki ki kwatanta min gidan. Zan zo.
Ba matsala, bari in je.
Ba komai besi. Do ba komai.
Sannu Saro.
Yawwa.
Allah ya yi miki, Allah ya kare mu kuma.
Na gode Hajji, na gode.
To, ga sha yanzu Maimuna bata dawo ba kuma yamma ta riga ta yi.
Shine.
Ina so kuma zan je gida, kin ga zan dora girki.
Gaskiya ya kamata. Bata dawo ba, ban san inda ta tafi ba yarinyar nan.
Allah ya sauwaƙe.
Amin amin aji.
Insha Allah in naje zan gaya wa malam ya zo ya duba ki.
Malam to anya malam zai zo? Ke ɗin ma dai da Allah ya nufa kika zo, na gode. Na gode. Kan ma yayi ai jiki alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ki duba ki ga gashi hannu fa.
Gashi hannu yana motsa.
Ana ɗan ɗaga shi.
Eh, sannu.
Ai shi yasa da na yunƙurin kamar zan tashin. Shine na tafi na zube.
Ai ba ƙwari.
Eh.
Sannan Allah ya baki lafiya.
Amin, Na gode Haji.
Allah ya yi.
Na gode, Allah ba da lada. Ki je yamma ta yi.
To. Allah ya baki lafiya.
Amin.
Allah ya sauwaƙe.
Amin amin.
Allah ya baki lafiya.
Shikenan, ki ga da gida.
Komai zami mu dinga yi dan Allah. Daga nan komai zai daidai.
Babban maki.
Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki.
Tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata.
Maimuna! Haba! Wallahi ina gani na ce ke ce wallahi. Ya halak, wallahi ina gani ki na gane ki wallahi. Ai kawai bayan ki na gani wallahi na gane ki.
To me za ka zo ka tsaye da ni a titi kana min ihu kana min shirme?
Shirme? To ai ni duk kalmar da zaki faɗa, kin ce mun ɗan iska, kin ce mun mahaukaci, ba kalmar da baki gaya mun ba. Bari ki ji na gaya miki, ko me zaki ga ta riga ta ƙare. Allah wallahi.
Ka gani ba ni da lokacin tsayawa jin wannan shashancin naka, kaga tafiya ta.
Wallahi ke tsaya ki ji ma, ina taya ki murna, ashe auren ki ma ya mutu, congratulations. Allah wallahi.
To an ce maka irin da ne da zan tsaya ina kula ka? Me na sama ya ci bare ya ba na ƙasa. Wallahi ba ni da lokacin ka yanzu, na fi ƙarfin ka.
Wallahi ƙarya kike Maimuna. Dole ki hau mashin ɗin nan wallahi, kuma sai kin kai ni gidanku na gane gidanku.
Me zan hau? Wannan abin zan hau?
Eh.
Ba zan hau ba.
To wallahi muna wallahi sai bakin hau wallahi.
Ana dole ne?
Dole kuma wallahi.
Ba zan hau ba.
Ƙaramin munafiki, ka zo kana mutane wani kallon Allah. Muna nan da kai Allah. Bayan mun gama wannan tuwon da kai sai na zo inda kake na neme ka. Hau mutum. Wallahi sai kin hau, ba za ki hau ba. Ki hau kawai shine za ki samo kanki sauƙi wallahi. Haba kai. Kayan nawa akwai wani ɗa da ya isa. Ta nake ai ba za ki hau ba, kuma in kika hau muka je in ba ki nuna a gidanku ba wallahi uwan watsa zami da ke, in ba sai na kututtufe ki sai dai duk.
Ni dai mu je.
Ai in gaya miki ne mu je. Kuma wallahi kin hau mace kuma wallahi tallahi zan kai ki gida. In kuma baki nuna mun ba wallahi sai muguwar uwar watsa da ke.
Ni dai mu je.
Ki zauna sosai fa. Ki zauna sosai fa.
Ni fa kar ka je ka yadda ni.
To haɗu ma mana.
Ka dinga tafiya da ni a hankali. Wace kalar soyayya ce wannan, soyayya azaba?
Wallahi wallahi in baki kwatanta min gidanku ba.
Ni to ba gidan zamu je ba, ba gidan zamu je ba.
Na rantse Ai.
Yau nan ne an zo. An zo. Nan. Zan shiga. Oh, wannan
Kin ji wahalar da nake sha da mashin ɗin nan? Au ki ce nan ne gidan ma da kuka komo ko?
Eh, amma fa ban ce ka zo ba dan ba gidanmu bane ba.
A to gidan waye? To amma dai kin san ko gidan waye bai isa ya hana ni zuwa wannan gidan ba.
A'a gaskiya mai gidan ya gargaɗe ni kada in dinga janyo masa mutane, baya so. Don haka kakka zo.
Wannan kwarababben gidan, wannan tsohon gidan, billahi lazi Maimuna da kin gaya min tun farko wallahi da gida zan samu mai kyau beautiful wallahi.
Ka gani bana son ka janyo min matsala, kawai ka je, kuma idan za mu haɗu za mu dinga haɗuwa can a gari, ba sai ka zo ƙofar gidan nan ba.
Eh to amma gaskiya dole sai na zo saboda ba zai yi ba wanda ya isa ya raba ni da ke wallahi.
Ni gaskiya zan shiga gida.
Tsaya in baki wani abu.
Ni na ce maka ina buƙatar ka ban kuɗi ne?
A'a, amma Maimuna ai daga ganin ki billahi lazi na san kina cikin kwakwa wallahi. Allah. Ga wannan. Ki karɓa mana. Ki gaida mutanen gidan.
Amin alaikum salam. Yawa, Maimuna. Na kika tafi kika bani ni kaɗai a gidan nan, kin san kuma ke kike kula da ni.
Wallahi Umma, kuɗi na je nemo mana. Kin san fa komai namu a gidan nan ya ƙare. Ko abin da za mu ci ba mu da shi.
To kin dai samu kuɗin ko?
Eh to Umma, gashi nan na ɗan samo abin da na samo amma ba yawa.
Mijin yayata.
Kin gan shi.
Ba laifi.
Amma dai dan Allah idan kin je ki daina daɗewa, kin ji ko?
To Umma, ni ma wallahi ba a san raina nake daɗewa ba, amma insha Allahu zan dinga dawowa da wuri.
Nan na dinga neman yadda zan yi in tashi, ne ta fama, ne ta fama bayan tafiyarki.
Allah sarki.
Sai ga Hajji Allah ya kawo min ita, ita ta zo ta ɗan taimake ni.
Wace hajjan kuma, Umma?
Hajji dai surukarki, maman Ahmad.
Wadda ta aure baba?
Ita kuwa.
To wani munafurcin ne kuma ya kawo ta cikin gidan nan?
To kuma dai menene ya kawo ta? Ai ta gani gani ban mutu ba. Idan ma wani abu suke tunani a kaina, ai mutum baya mutuwa sai lokacin sa yayi.
Ai wallahi Umma, na san ba wata dubiya da ta zo. Kawai munafurci ne da son ganin kwakwaf ya kawo ta, ba wani abu ba.
To kuma dai menene dai, ai ta zo ta gani, ba shi kenan ba.
Ai wallahi sa'ad ta ɗaya ta zo gidan nan bana nan. Dan da ina nan sai na mata rashin mutunci a cikin gidan nan.
Ai ko kina nan ba zan bari ki mata rashin mutunci ba. Ai ko ba komai ta haifa kin aura. Ai ba zai yiwu ba.
Ai wallahi Umma, duk abin da baba ya mana tana sana, bakin su ɗaya da kike gani.
Maimuna kenan. Wannan haka yake, amma ba yanzu ba ne lokacin mai da martani.
Ba komai Umma. Ai lokacin ramuwa na nan tafi. Kuma wallahi idan ya zo sai mun rama duk abin da suka yi mana.
Ke dai bari Maimuna. Allah zai ba mu lafiya. Duk wanda ya mana kankara sai mun masa na itace.
Komai zami mu dinga yi don Allah.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Dan mutanen Kaduna ta mu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Daga nan komai zai daidai
Idan ta zo za ta ƙare, zumunci zai taƙaita, wasu ma gaba da 'yan uwa.
Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam.
Ka ci abin ne ya zo yau.
Wanne?
Nasihar.
Na ji ana maganar zumunci. Bismillahi.
To ai bayar Allah sukari ya yawa.
Mijin yayata.
Malam kenan. Na fi son baka son zaƙin nan, cokali biyu kawai fa na siga na zuba maka a cikin shayi.
Ai cokalin iri-iri ne. Wani ma in kika sa wani cokalin rabin sa ma yawa zai yi. Wani kuma sai kin sa cokali 5 ko 10 ma kan yayi. Kuma ki sani fa duk wanda ya shekaru irin namu to ya kamata ya ringa kiyaye zaki har da maiko. Eh, kar ya zaki. Allah kuwa.
Eh, malam kenan. Ai malam, ni kuma gani nake yi ai da wuya ta kashe ka, gara daɗi ya kashe ka ko?
Baki san mutuwa ba ne. Da mutuwa da daɗi ya kashe mutum da wahala ta kashe shi duka iri ɗaya ne mutuwa.
Gaskiya ka.
Yawwa. Kawai ya kamata dai mutum ya kiyaye abu dai in lokacin kiyaye sa yayi.
Malam, har ka tuna min wani abu da yake damuna.
Ba ki da lafiya?
Gidan Saro na je. Ba na tambaye ka na ce zan je gidanta ba?
To ai na baki dama.
Ai kwa na je malam, ban gano abin daɗi ba malam.
To me ya faru?
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, Saro tana ganin rayuwa, tana cikin wani hali ba lafiya. Malam, ka ga yadda Saro ta koma? Kai.
To me kika gani haka wanda ya ta miki da hankali?
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, abin babu daɗi, wai mahaukaci ya ci kashi.
To me ya faru?
Ka ga yadda Saro ta koma malam? Saro tana ji a jikinta gaskiya. Wallahi tana karɓar shahada gaba ɗaya ta fita da kayacinta. Wai ba ta da lafiya.
To Allah ya sauke.
Kai.
Eh, Allah ya sauke.
Malam, wai mutuwar ɓarin rabin jiki fa.
Har abin ya kai ga haka?
Wallahi ni kaina ban ji daɗin al'amarin nan ba malam.
To Hajo, duk yadda mutum ya kai da yin ba daidai ba, idan ya samu matsala mutane sukan tausaya.
Haka ne.
Amma fa kin san wani abu cikin abubuwan da matan nan ta yi, to Allah ba zai taɓa ƙyalewa ba.
Gaskiya.
Duk Allah ya ce ya haramta zalunci a kan kansa, shi ba zai zalunci ba.
Gaskiya ne.
Kuma ya haramta shi tsakanin mu musulmi. Duk lokacin da cutar mutane ta yawa, ka cuci wannan, ka cuci wannan, ka cuci wannan, wallahi ba za a gama lafiya ba. Wannan fa farawa aka yi. Idan Allah yana ƙaunarta shine zai ci gaba da ɗora mata irin wannan bala'in ta mummunan rayuwa, shine horo.
Wayyo Allah.
Idan kuwa ya ƙyale ta ta warke ta ci gaba da harkokinta, to a can lahira fa akwai ayar tambaya.
Gaskiya Saro dai to Allah dai sai dai ya sa mu zama nasa. Malam.
Asara biyu fa. Na farko shirka. Shirkan nan Allah ya nuna cewa ita ce kaɗai a laifi ba zai iya yafe wa ɗan adam ba.
Gaskiya ne.
Ka ɗau wani mutum shine Allah, ko ka ɗau wani abu na haramci ka haɗa da wani abu wanda shirka ce, to wannan Allah ba zai bari ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane a ciki wasu sun aikata mummunan abu a lokacin rayuwarsu, amma sun je lahira ga zunubi fa, sai Allah ya ce a maida zunubin lada. Amma sharaɗi in sun rayu har suka mutu ba su shirka ba.
Gaskiya ne wannan.
Ita kaɗai ce Allah baya yafewa. Ko a Ka'aba ka shekara 1000 kana roƙon Allah, in dai ka yi shirka ne to ba zai yafe ba.
Ayyo Allah.
To Ka haɗa wannan da wannan, ka ɗauko Alƙur'ani, ka je ka ɗebo jikin sassan jikin mutum ko na wani abu, ka haɗa da wani abu, ai kin ga asara biyu.
Allah ya ban ma'ana sa. Ba kaɗan ba wallahi.
To kuma kullum mutum gani yake shi wai shege ne, kuma shegen ƙarya ne kawai. Wallahi ƙarya ne, ba wani shege sai wanda aka ƙyale.
Gaskiya malam, wai fa na tambaye ta fa kun je asibiti? Wai bata je asibiti ba tun da ciwon ya faruwa maganin gargajiya ake yi.
To ina ɗan gatan nata wanda an ce ko me zai iya mata, yana ina?
Sai da na tambaye ta kamar yadda ka tambaye ni nan. Sai cewa ta ai ita rabban da ta sa shi a idan ta mata manta baya ta tata yanzu.
To duk kin san Allah ne yake hakan?
Gaskiya ne.
Wanda kake takama da hin sai ya hana ya maka.
Wayyo Allah.
Ai komai tasarrufin a hannunsa yake, amma fa ta kan doka da odarsa ta addini. Ku yi kaza ku bar kaza. Fire, amma sauran shi yake sarrafa mutane.
Gaskiya ne. Wai kuɗin ma fa maganin gargajiyan ma fa malam wai ba a gama biya ba. Wai ai an ba da wani abu ne an karɓo, Wa yanzu ba ƙarasa cika ba. Bana ce Saratu, wannan ciwon naki ba na gida ba ne, ki tafi asibiti.
Wallahi ba asibiti ba, ko lantsan dan zata sai ta haɗu da bala'i saboda shi ta nema.
Ƴaƴan fa duk sun tarwatse, an bata ita kaɗai a cikin gida. Zuwa ne fa na same ta ma tana ni ƙoƙarin wai zuwa ban ɗaki, ta yanke jiki ta faɗi.
Ba ka'idar Allah ce ai, ba irin wannan bala'in ta sa wasu ba.
Gaskiya ne.
To shi kenan, ita ma ita ɗanɗana nata.
Subhanallah.
Eh, ai ka kiyaye Allah shine babbar dabara kawai. Ba wani guzuri da za ka yi wa Allah na zuwa lahira, kawai sai ka kiyaye shi, kar ka cuci bayansa, ka kuma kai magalatsi, ka bauta masa. Amma duk wata dabara da ka ɗauka ba za ta yi aiki ba.
Allah kar ka ba mu dama mu cutar maka bayi, kar ka ba bayin ka dama akan mu ya rabbi alamin.
Yanzu Kwatanta min gidan kawai in je in duba ta ba dan ita ba.
A'a malam, wani garin ya fi gaban kunu. Ai kwatance bata taso ba. Yanda ne mata alkawari zaka je ka duba ta, tana cewa a'a ba za ka je ba. Ni kuma na tabbatar maka kafa ta kafa ka.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hore mu da cewa ka ba wanda ya hana ka abinsa.
Gaskiya ne.
Ka ziyarci wanda ya ƙi ziyartar ka.
Haka yake.
Ma'ana dai in an bi irin wannan tsari na koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu yi kyakkyawar rayuwa.
Allah ya sa mu.
Yawwa, za mu je amma ba dan ita ba, dan Allah kawai.
Allah ya sa mu yi dan shi.
Amin.
Masaro kam sai dai Allah ya mana sauƙi malam.
Mijin yayata.
Karɓi shayi.
Yayata, mijin yayata, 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 mijin yayata. Mijin yayata, yayata.
Wallahi har ka bani tsoro.
Tsoron me kuma? Kina tare da ni a cikin gidan nan kuma kice na baki tsoro? Ai bai kamata ki ji tsoro ba.
To ni ban san da shigowar ka ba shi yasa.
To dama ya za ki ji bayan kin duƙufa kin sa kanki kina tafa man aiki.
To yanzu idan ban yi wannan aikin ba, waye zai zo ya yi min?
Gani ina cikin gidan, ba sai in taya ki ba.
Ha ba dai. Ni yanzu na isa in saka mijina ya mun aikin gida?
Ah, to me ya ciki? Ai sunna ce ma mai ƙarfi.
Ai kai already ka riga ka gama aikin ka tunda ka gama biya mun duk wata buƙata tawa a cikin gidan nan.
Shikenan, tunda kin ce haka ba damuwa.
Yanzu dai ma duk ba wannan ba. Ban ma fa gaisa ba. Ina kwana?
Lafiya lau. Kin tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
To yanzu abin da za a yi, mu je da mu ci abinci.
Tun yanzu?
Yunwa nake ji.
To shi kenan, mu tafi.
Har yanzu baka gama mun gugar ba ne?
Wallahi da yake ina kan yi, suna ta wasa da wutan ne tun ɗazu. Wutan ya ki tsaya, sai yanzu ya ɗan tsaya ma. Shi yasa, amma dai na kusa. Ina kan ɗan kwali.
Wallahi girki nake so in yi, gashi babu nama ma a gida.
A'a, subhanallah. To ko zan je in siyo ne?
To dama kana nufin ni ce zan fita in je in siyo maka?
Eh, ƙwarai da gaske. To babu matsala, bari in je, ina ganin kamata in zo in tafi in je in siyo ba. In dawo sai in ƙarasa tunda ɗan kwalin ma na goge.
Ba hankali fa ka fasa man ayon.
Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa.
Kar ka daɗe.
To gani insha Allah.
Yawwa.
Insha Allah.
Mijin yayata, yayata.
Guga tun ɗazu ya kasa ƙarasawa.
Ni na baro wayata ne.
Yayata.
Gaskiya ina cikin farin ciki. Allah wallahi. Na cikin annashuwa. Allah. Alhamdulillah Allah ni ban ya aka ne Abdullahi. Wai rana har ta fito ta faɗi amma ko baka zo majalisa ba.
Wallahi na gaya ma yau mai gidan ne ta tsaye ne sa ni wanki.
Eh, gaskiya Abdullahi ya kamata ku dinka yi wa iyaye biyayya. A tsaya a kyautata wa iyaye. Ni yanzu kaga da iyaye na suka mutu. Kaga yanzu ni ba wani wanda nake in ba irin sadaka ma ya sati sati ko wani lokaci. Allah. Bari kai ma in baka naka tsaraba, kai ma yau ka jika kanka Allah wallahi. To kamar zamana.
Wai mai gida na fuskanci fa kamar a cikin kuɗi yawa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa ba wasu kuɗi. Wallahi Maimuna ce auren ta ya mutu. Shi ne yau nake farin ciki sosai wallahi.
Wa?
Maimuna.
A haɓa da Allah. Maimuna.
To ƙarya nake ma ne, ya kake min irin wannan? Ina gaya ma magana kana wato kenan ka mai da ni makaryaci kenan ko?
Ni ba haka nake. Mai gida kana da saurin hawa, kai haƙuri.
Ba wai zancen saurin hawa. Dalilin haka ne yasa irin wayannan ƙananan ɓarayin wayannan yaran su kanu tsofaffin ƙananan ɓarayi. Irin haka ne yasa nake jawa mutum kunne, ni ba a haka da ni.
A na sani, ai mutum ko hanya ka baya bi. Wallahi baya bi.
Ai ina cikin farin ciki. Kamar za ta faɗa.
Yanzu ba kuwa. Ai na ganta a idanka, ka caccake ta.
Ai da gaba ina cikin farin ciki, ina cikin annashuwa Allah.
Kai.
Allah ka raba mu da wuta. Allah ka raba mu da wutar jahannama. Kai ka je ta kona nur gau na ji a yatsana.
Naji.
Allah ka raba mu da wuta.
Danganta bayan maki ta ba mai gida za ta.
Wallahi.
Ko me zami mu dinga yi dan Allah, daga nan komai zai daidai ba illa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimuna. Me ya faru ke da wa kike kuka?
Na haɗu da yaya Jabir da na fita.
Yaya Jabir? Dama Jabir yana garin nan amma bai nemi ya zo ya ga inda muke ba?
Wallahi Umma yana nan. Umma Jabir yana cikin wani hali. Ya lalace.
Kuma kin gaya masa halin da nake ciki ya zo ya duba ni kuwa?
Umma na gaya mishi ya ce zai zo.
Mijin yayata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan yaro ko da yarinyar nan ce ta raba mu da shi.
Wallahi Umma ita ce, yanzu haka ita ce ta yi mishi wani abu.
Kin gane mana, ki daina kukan nan, kin ji ko? Ki daina kuka, kai ni ma ki sa ni kuka. Ina tabbatar miki da cewa duk ran da na samu lafiya yarinyar nan ta kanta zan fara, sai na yi mata kacca-kacca, yawwa, sai na nuna mata cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ki daina kukan, kin ji ko?
Umma sai ki ga halin da yaya Jabir yake ciki.
Salamu alaikum.
Mijin yayata.
Ahmad.
Umma.
A sha ka da kasuwar.
Wallahi yanzu nan. Amma da shi zuwa gidan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya lafiya lau. Ya kasuwar. Ta Allah ya dafa. Lafiya lau Zainabu. Ya gidan. Kuna lafiya? To madalla. A'a, Zainab. Ina kuma zaki?
Zan ɗan yi abu ne a cikin Umma.
A'a. Ki zauna. Da ke da shi ni duk ɗaya ne a wurina.
A wallahi ba komai.
Na sarki.
Amma dai mu lafiya dai ko?
Eh to Ahmad. Lafiya amma ba ƙalau ba.
Mama, me ya faru?
Ka san halin da Saro take ciki surukaka? Mama Maimuna?
A'a, a wani hali take ciki?
Gaskiya Saro tana jin jiki, ba ta da lafiya. Na je na duba ta. Na same ta a cikin mummunan yanayi. Kuma babu kuɗin da za a je asibiti.
Subhanallah. Kin gama wani ban san da wannan Abin wallahi kuma kwata kwata ban ji labari ba.
Shi yasa na ce bari in zo in sanar da kai. Ahmad, da Allah, ina so ka taimaka mata ka kai ta asibiti. Kar ka tuna baya.
Komai zami mu dinga yi don Allah.
A yi mata ba don halinta ba, ba don abin da suka yi ba, kar a tuna. A duba Allah, a yin kawai a wuce wurin.
To shikenan mama, insha Allah zan yi abin da kika ce. Za mu je mu duba ta, in ta kama kai ta asibiti ma sai mu kai ta.
Yawwa, alhamdulillah.
Insha Allah. Suna gidan Jabir din ne?
Mm-mm. Ba ta gidan. Tana can gidan wani ɗan uwanta, a nan take jinya. Amma ina tunanin kamar Zainab ba za ta rasa sanin gidan ba.
Ok, to shikenan. Insha Allah zan ɗauki zan sai mu je.
Allah ya dafa, na gode. A taimake ta ba don halinta ba, ka san halin ɗan adam, in ka daka ta tasa ba za ka yi ba. A tuna cewa zaman tare da aka yi da mutuntaka ta baya, a taimake ta kawai don Allah.
Shikenan umma, ai an wuce wajen insha Allah. Ko wasu kika ce in yi wa ba ma ita ba, zan yi umma. Bare kuma ita da take a matsayin uwa a gare ni. Wannan ba matsala insha Allah.
Wannan gaskiya ne, na san haka kuma na san za a yi. Allah ya albarka ya ƙara buɗe.
Kice jikin nata haka Maimuna?
Wallahi.
Ikon Allah.
Umma, sannu Umma.
Ikon Allah.
Bismillah.
To, bismillah, sannu Umma. Ina wuni? Ya ƙarin jikin ƙarfinki? Kuma Allah ya ƙara lafiya. Kin yi zaman shahada, kin yi zaman lada. Saboda duk wanda ya zauna zaman jinya, wani kankarar abubuwa ne Ubangiji yake masa.
Haka ne, bestie.
Maimuna, Ubangiji Allah ya raba ki da wannan tsohuwa lafiya kamar yadda muka rabu da namu lafiya.
Amin. Amin, bestie.
Can fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba, ki ma za ki tafi.
Kamar ya za ta tafi? Ina za ta?
Za ta tashi ta miƙe.
Yawwa.
In Allah da.
A yanzu na ji magana, insha Allah.
Allah ya baki lafiya, baba.
Insha Allah Umma, ki samu lafiya.
Maimuna.
Na'am.
Shi wannan ɗin wane ne ne, Maimuna?
Umma, wannan bestie na kenan.
Yes.
Bestinmu ne. Ana tare.
Eh, ana tare tun da daɗewa. Ko ina ta je muna tare gam. Baba.
Akwai amana.
Baba, baba. Baba. A ringa mana addu'a kawai baba. Allah baki lafiya. Maimuna. God bless you and mother.
Amin.
Maimuna, ki ƙara riƙe ta gangan, ki ci gaba da ɗura mata ayaba tana ci.
Insha Allah.
Haka muka rabu da iyayenmu. Yanzu maganar da ake muke suna can fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Insha Allah.
Saura ke baba, he kin tafi kin bar Maimuna, in Allah da kun ne da iyayenmu. Na ya ya.
Bestie.
Au na au a to.
Bestie?
Na'am.
Bari in ɗan raka ka.
To.
Umma, bari in raka shi.
Baba, zan tafi. A kula. A kuma ci gaba da riƙe sallah da addu'a, saboda shi ta rai ne rai, ko yau za ki iya ganin abubuwa na rayuwa. Allah Ubangiji ya haɗa ki da Annabi ke ma.
Amin.
Yawa. Maimuna. Duk yadda rayuwa ta zo miki ki karɓe ta.
Bestie.
Uwar mu ce. Thank you, baba.
Insha Allah.
Thank you.
Bari in raka ka, bestie.
Maimuna, bai na a hankali mana. A gaban uwa fa nake ƙwaya albarka. Kora ta ki.
Kwashi albarka, a kwasa tukuna.
Baba, zan tafi. In bakin ki na motsa baba, a taimaka da ɗanki addu'a ko ya ake ki mu. Amin baba. Amin baba. Thank you baba. God bless you. Thank you. Thank you Umma. Allah baki lafiya. Maimuna? Ki dai sai.
To.
Ya?
Ina zuwa, bestie.
Yawa. Maimuna, ina waje.
Ina zuwa.
Allah baki lafiya Umma. Thank you.
Mun gode.
Ya, ba Kai kai.
Sai da kai.
Ni in ga da uwata ki ce min kin gode.
Sai da kai, bestie. Na'am Umma.
Wannan bestie na ce kika ce ko menene, ina kika samo shi ne?
Umma, bestie na kike ji. Bestin mu ne, ana tare.
Ikon Allah. Amma da kina haƙuri da shi.
Mutumin kirki ne fa kuma Umma.
Ai dama haka rayuwa take. Haka rayuwa take. Allah sarki rayuwa.
Allah Ubangiji Allah ba ta lafiya.
Kai! Wai kai dama har yanzu kana tare da ita ko na jone?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni mahammanta ce ba lafiya na zo in duba ta, amma ni gaba ɗaya na fita daga sabgata wallahi. Kuma an ka kula ai bestie na ce.
Bestina ne wai, ko baka sani ba?
Besti yawa.
Kutuma durin kwana ma shiga tunanin na yi lissafi.
La ilaha illallah.
Gaski, gaski kwanto kenan.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba?
Malam, ka bi na a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan. First and best. Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO. Za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba. Sunan Bilal Sada Soft inkiya.
Sannu. Sannu Allah so.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba. Wayarsa kawai za ka buga. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka sami Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Yanzu haka na zo ina garin Kano. Duk matsalar da ke ga mutum, ya yi magani, ya yi magani, bai san ko menene ba, to ya mini magana. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.